يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa darasinmu na 20 kenan a cikin wannan fili na ƙira'at. Muna yi wa Dr. Gwani Yahuza Hussein barka da zuwa da kuma Gwana Zainab Tanimu Zilani. Muna yi miki barka da zuwa. To yanzu a yau za mu shiga izu na 18, wa idh nataqana aljabal. Gwana za ta karanto mana shafi guda daga abin da ya sauƙaƙa daga cikin wannan izu, kuma wanda zai ba mu farsh kamar guda biyu ko uku inda Hamza ya samu saɓani da ruwayar Hafs. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم، فبأي حديث بعده يؤمنون؟ من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرسيها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To alhamdulillah gwana, mun gode da wannan karatu da aka yi mana. Kamar yadda kuka ji daga karatunta, akwai kalmar yalhaduna da kuma yadarhum, wanda suna cikin kalmomi guda biyu da za mu yi bayani a kansu. To a yau ɗan uwanmu Dr. Yahuza zai ci gaba da bayani kan ya'ati zawa'id, sannan kuma inda lokaci ya mana bayani akan usul na wannan izo. Ni kuma zan ɗauki kusan wurare kamar guda shida ko bakwai da Hafsu ya samu saɓani da Hamza a cikin waɗansu kalmomi a cikin wannan izo. Kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu duba mu ga cikin ya'atul idafa wane ne ya fi ƙarancin buɗewa, wane ne ya fi yawan yi, a ina ne makarantar suka yi tarayya, wanda da wannan kuma za mu dubi dukkan waɗannan wurare guda 212 da ya ambata, mu kawo su kamar yadda muka ce a cikin babin da mai Shaɗibiya ya yi, ya kawo waɗanda ike an samu saɓani. To amma mafi yawansu kamar na ahlu sama wajen yi wa hamzat qat'in wadda take da fataha, aiwa ya ɗin idafa fataha a buɗe ta ko kuma a yi mata fataha, mun ga cewa wurare 35 ne ya ambata a cikin baitocinsa. To a cikin 99 za mu ga cewa akwai guda 64 waɗanda ahlu sama, Abu Amr da kuma Nafi'u suka yi tarayya wajen yin fata a wurin. To za mu kawo waɗannan wurare guda 64 waɗanda bai ambace su a cikin baitinsa ba, a cikin babin. Haka kuma muka ɗauki guda 52 waɗanda yake hamzar kaɗai ɗin ta zo da kisra, ya ambaci kamar guda 31. To za mu kawo ragowar 21, kusan 21 waɗanda bai ambace su ba. Idan muka duba kashi na uku, wanda yake guda 10 ne, wanda suke ita hamzar kaɗai ɗin take da damma, mun ambace su a darasinmu na baya. To bayan nan kuma sai lamu ta'arif, dukkansu guda 14 ya riga ya ambace su a cikin babin, kuma mun yi bayani a kansu. Kashi na biyar shine mai hamzat waslin, waɗanda su ma mun ya ambace su a cikin baitocinsa guda bakwai, mun yi bayaninsu. Sai kuma kashi na ƙarshe waɗanda alhamza ɗin babu hamzatu waslin, babu hamzatu qat'in a gaban ya'atul idafa ɗin, guda 30, su ma ya kawo su a cikin baitocinsa ya ambace su.
To in mun yi wannan, sai kuma mu ga muka ɗauki Hamza da kusan mu ce Kisa'i da kuma Shu'uba, kusan su suka fi ƙarancin yi wa ya'atul idafa ɗin fata. Ko kuma bayan wannan sai mu ga kuma cewa Imam Warsh a cikin 212 ne ya fi kowa yawan yi wa wannan yaɗin a fata. To za dai mu dudduba mu ga yadda suka keɓanta da kuma wuraren da waɗanda suka fi yawan yi da waɗanda kuma suka yi tarayya. To haka kuma in aka ɗauka, za a ga cewa da Nafi'u da Abu Amr da Ibn Kathir, wato Sama kenan, in ka gwada su da Kufawa da Ibn Amir, to za mu ga cewa, wato Zaka kenan, ko kuma zalun, masu ramzin zalun, za mu ga cewa waɗannan uku na sama sun fi yawan yin wa yaɗin fataha in an gwada su da waɗannan guda huɗu da suke ƙasa. To yanzu a gurguje zan ɗauko waɗannan wuraren da aka samu saɓani a wannan izu, sannan kuma in na gama sai miƙa ku ga Gwani Yahuza ya ci gaba da yi mana bayani. To wuri na farko a cikin izin wa idh nataqanal jabala shine inda mai Shaɗibi yake cewa: يقول معا غيب حميد وحيث يلحدون بفتح الضم والكسر فصلا، وفي النهل والاه الكسائي وجزمهم يذرهم شفا والياء غصن تهدلا. To a nan akwai abubuwa guda biyu da suka shafi Hamza. Shine kalmar yalhaduna, kamar inda kuka ji Gwana Zainab ta karanta. To dukkan makaranta sun karanta shi da yulhiduna, ya'un ɗin sun mata damma, ha'un ɗin kuma sun mata kasra. Amma Hamza ya karanta da yalhaduna, ma'ana ya yi wa ya ɗin fataha da kuma ha'un ɗin duka yi musu fataha. To wannan shine farsh na farko da za mu gani a wannan izu. To abu na biyu kuma da ya faɗa a cikin wannan baiti shine ya ce wa jazmuhum yadarhum. To ya ce shafa shinun ramzi ne na Hamza da Kisa'i, sun karanta yadharuhum da yadarhum, ma'ana da yi wa zaɗin yin jazma akan zaɗin sai zama yadarhum. Sai kuma waɗanda suka karanta shi da yadharuhum, ma'ana su kuma sun karanta da yi wa ra'un ɗin, za mu ce kenan damma, su ne Abu Amr da Asim. To mun samu guda huɗu, sai kuma ragowar guda uku da Nafi'u da Ibn Kathir da Ibn Amir sun karanta da nun a muhallin ya'un ɗin, sai zama nadharuhum. To wannan shine rabe-raben wannan kalma ɗin. Ƙira'a uku: yadarhum, yadharuhum da nadharuhum. To sai kuma abu na uku Shine mun ga irin wannan a cikin Suratul Baqara. A baitin yana cewa wa takhfifihim fil awwalina huna wala kinillahu warfaha'ahu sha'a kuffala. To abin da yake cewa anan shine walakin Allah qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. To mun ga irin wannan a cikin Baƙara wajen da Allah yake maganar su Haruta da Marut, inda ake cewa wa tabu ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatinu kafaru. To wannan ya yi daidai da irin nan, maimakon walakin na shayaɗina sun karanta shi lakini shayaɗinu da yin rafa'a, nan kuma da takhafifi da kuma kisra. To haka ma nan za a karanta shi lakinillahu qatalahum da lakinillahu rama. To wannan shine mai yawa gani Yahuza zai mana bayani na abu ne na nahau, kamar yadda yake cewa a wancan baitinsa na cikin Baƙara, kama sharaɗu wannan hau samal ula. To wannan shine bayanin wannan. To banda wannan kuma akwai abu na gaba da aka samu bambanci. Akwai kalmar yamiza da Hamza da Kisa'i suna karanta shi da yumayiza, ta zo a cikin wannan izin. To bayan wannan sai muhinu kaidil kafirin. To mai Shaɗibiya yana cewa wa muhinu bi takhafifi dhaga wa fihi lam yunawwal li hafsin kaida bil qabdi wala. To wannan kalma muhinu da kaid ya zo da ƙira'a guda uku. Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr, wato ahalu sama kenan, sun kan yi wa ha'un ɗin tashdidi, sannan kuma su yi nasaba a kan kaid ɗin, sai zama muwahinun kaidal kafirin. To mun samu uku kenan. To Ibn Amir da Shu'uba da Hamza da Kisa'i, wato ma'ana Suhuba da Ibn Amir, sukan yi wa ha'un ɗin takhafifi ba tashdidi ba, amma kuma suna karanta da tanwini, ma'ana sai su karanta shi, za su karanta shi kenan muhinun kaidal kafiri. To sai kuma Hafsu da ya fita daga ciki, shi sa muka sami Shu'uba ya haɗu da Hamza da Kisa'i, shi zai karanta da muhinu kaidil kafiri. To wannan shine ƙira'a guda uku a nan. To ina ganin kusan abu ɗaya rage mana a cikin wannan izu, shine wajen annallaha ma'al mu'minin. A nan mai Shaɗibi ya ce Wa ba'du wa innal fatihi amma ulan wa fi imal udwa tiksir haqqan ad-dammu wa adila. To abin da ya shafe mu dai a nan shine inna ɗin da yi magana a kai, waɗanda suka karanta da inna da kuma waɗanda suka karanta da anna. Anna su za mu duba a nan. To ya ce wa innal fatihi amma ulan, amma ulan, amma Nafi'u da Ibn Amir, ulan ainun Hafs. Saboda haka da Nafi'u da Ibn Amir da Hafs su ne suke karanta wa annallaha ma'al mu'minin, amma duk ragowar makarantar sun karanta shi wa innallaha ma'al mu'minin, wanda Imam Hamza yana cikinsu. To a taƙaice dai wannan su ne kalmomin da muka gani inda Hafsu ya samu saɓani da Hamza. To yanzu zan miƙa mu ga gwani Yahuza ya mana bayani akan qira'atu zawa'id, inda lokaci kuma ya mana bayanin taujihin kalmomin kuma yalhaduna, da kuma wannan da nake magana cewa muka duba lakinillahu da kuma lakin Allaha, ƙila zai mana bayanin taujihin qira'at ɗin. Gwani, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, Dr. Gwani Faruk, Allah ya saka masa da alheri a bisa wannan jawabi da kuma sharhi da fa'idoji da muka samu, fa'idoji da yawa. Hakan nan ina miƙa gaisuwa ga dukkan manya-manyan gwanaye da suka halarci wannan waje mai albarka, su Gwana Zainab da su Malam Mustapha da dukkan sauran masu bibiyanmu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka. Ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma insha Allah za mu ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasin wato alqira'at, musamman wanda ake yi akan abin da ya shafi wato ƙira'ar Hamza ko kuma ruwayatu Khalaf an Hamza. A cikin farsh da muka je, Dr. Gwani ya ba mu bayani, akwai wajen da aka nemi a ɗanyi taujihi, shine wajen walakin Allah qatalahum da walakin Allah rama, ko walakinillahu qatalahum, walakinillahu rama. To wannan dai kamar yadda muka sani cewa abin nan lakinna ce asalinta, lakinna haka da shadda, shi yasa kusan kira'ar jumhur shine walakinna din. To amma akan iya samun kuma wajihi ta zama cewa ita wannan nunin din ta zama mukhaffafa min thaqila, sai ta zama an kira ta lakin. Kuma ita lakinna wadda take da shadda ita ce wadda tana daga cikin akhawatu inna. Kasan in ka zo nahawu akwai inna wa akhawatuha. To su kuma inna wa akhawatuha dama an sani sukan shiga suna ne. Idan suna ya zo to zai zama cewa ko su shiga a mubtada wa mubtada, shi wannan mubtada din suna zai zama sun sa shi ya zama mai nasaba. Shi yasa za mu karanta walakin Allaha qatalahum, haka walakin Allaha rama, da ire-iren su ma da suka a baya, irin su walakin na shayatin kafaru, da irin su lakin da dai ire-iren su daidai inda suka zo. Kusan wannan shine taujihin. In dai an yi wa nunin din shadda to zai zama tana cikin akawatu inna. Su kuma inna da akawatu har dukansu suna yi wa sunan da ya zo musu ko mubtada ɗinsu suna masa nasaba. Shi yasa ya zama walakin Allah.
Idan aka yi mata takfifi, to su a wajen su malaman nahawu, to tun da ya kasance dama abin da ya sa ake mata ake take iya yi wa sunan da ya zo ya biyo bayanta nasaba, saboda ta yi kama da fi'ili a lafzan da ma'anan lafazinta lakinna, sannan haka a wajen ma'ana. To amma idan ya zama cewa a wajen lafazi an rage wani abu nata, kamar shadda ɗin sai aka rage aka mai da ita mukhaffafa, to a wajen su tun da zala shi wannan lafazin ya tafi, to haka aikin ma da za ta yi shi ma sai ya tafi. Don haka sai ya zama cewa babu, ba ta da aiki, sai ya zama suna da yake ya biyo bayanta za a yi i'rabin shi ne akan mubtada. Shi kuma mubtada mun sani cewa koyaushe marfu'i ne. Shi yasa suka karanta walakinillahu rama ko walakinillahu qatalahum, da kuma na can suratul baqara shi ma walakini shayatinu kafaru, da inda dai waɗannan suka zo. To dai kawai bambanci na abin nan ɗin irabi ne da kuma yanda za ka iya fassara shi hakan ka zo ɓangaren ma'ana. To bayan mun ji wannan, insha Allahu yanzu zan zo kan ainihin darasin da muka ɗauko na ya'atu zawa'id, a inda a baya ko darasin da ya gabata mun yi bayanin manya-manyan ƙa'idoji wanda suke a wannan babin, na cewa duk a cikin ƙari'ai duk wanda ka ji an ce mishi kaza ko an zo an faɗa, to dole sai ka komar da wannan magana ɗin zuwa ƙa'idan waɗannan baitukan guda biyu da muka yi da Imamu Shatibi ya kawo mana a farko, na cewa wa tathbutu fil halaini durran lawami'an da kuma wa fil wasli hammadun shakurun imamuhu. Dole sai mun koma kan wannan. To sai Imamu Shatibi yake cewa: فيسري إلى الداعي الجوار المنادي يهديا يؤتيا مع أن تعلمني ولا وأخرتني الإسرى وتتبعا سما وفي الكهف نبغي يأتي في هود رفلا سما ودعائي في جناح لي هديه وفي اتبعوني أهدكم حقه بلى وإن ترني عنهم تمدونني سما فريقا ويدعو الداعي هاك جنا حلا. To a waɗannan baituttuka Imamu Shatibi ya kawo mana wasu kalmomi a cikin Alkur'ani, kuma ya gaya mana waɗanda suke karantawa da tabbatar da ya ta zawa'id da kuma ainihin waɗanda kuma ba sa karantawa. Ko da yake za mu iya fahimtar ƙira'an waɗanda ba sa karantawa da ita ta menene, ta didd, tun da dama ya riga ya gaya mana wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyun. Bi ma'ana idan ya kama kalman Alkur'ani ya ce wani su wani da wani da wani suna tabbatar da ya atu zawa'id, to wannan shiru ɗin da ya yi waɗanda bai ambata ba su kuma suna karantawa ne da cewa ba sa tabbatar da ita. To sai ya fara daga kalman yasiri wadda take a cikin suratul fajri, wallaili idha yasr. To ya ce mana fa yasri ila da'i, zai haɗa ta da kuma kalman aljawari wadda wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Hakan nan ya haɗa ta da adda'i muhti'ina ila da a cikin suratul qamar. Sannan ya kawo mana kalman almunadi, yawma yunadi almunadi min makanin qarib a cikin suratul qaf, da kuma yahdiyani wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Duka waɗannan guda ukun a cikin suratul kahfi. To abinda Imamu Shatibi yake tabbatar ma yake nuna mana a wannan baitukan shine waɗannan kalmomin, ya ce sama, ya iyaye bayan da ya kawo su sai ya ce sama, ma'ana ahlu sama. Su waye ahlu sama? Su ne Imamu Nafi' da Imamu Ibn Kathir da Abu Amr. To waɗannan guda ukun na farko, ƙari'an farko, su ne suke tabbatar da ya'atu zawa'id a cikin waɗannan kalmomi da na ambata. To idan muka gane cewa su ne waɗannan guda ukun, sai kuma sai mu duba kowane ƙari'i menene asalinsa a gwargwadon wannan ka'idar da aka ambata a baya ta maganan wa tathbutu fil halaini durran lawami'an bi khulfin Wa ulan namli Hamzatu kammala wa fil wasli Hammadun shakurun imamuhu. To kaga idan muka duba anan zamu ga Ibnu Kathir shi yana tabbatar da ita waslan wa waqafan kenan, saboda yana daga cikin wanda aka ce wa tathbutu fil halaini. Amma da Abu Amr da Imamu Nafi' su kuma suna tabbatar da ita ne lokacin da suka yi waslu kawai, amma idan sun yi waƙafi za su shafe ta. Shi yasa in kana karantawa da Nafi' ko Abu Amr zaka ce wallaili idha yasr kawai tunda ka yi waƙafi. Amma idan kana karanta da Ibn Kathir zaka karanta wallaili idha yasri. To kaga wannan shine abin da ainihin abin da Imamu Shatibi yake gaya mana kenan. Haka kalman muhti'ina ila da, ita ma idan an tsaya haka ila da, amma inda Ibnu Kathir ne muhti'ina ila da'i haka. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, haka dukansu suke karantawa da Nafi'u da Ibnu Kathir da Abu Amr. Amma idan an yi wakafi akan aljawar ɗin, wa min ayatihi aljawari, wa min ayatihi aljawar, amma a wajen waslu wa min ayatihi aljawari fil bahri, za a tabbatar da ita ya din a lokacin da aka yi waslu. Amma idan an yi waƙafi zai zama da Nafi'u da Abu Amr za su karanta wa min ayatihi aljawar, shi kuma Ibn Kathir wa min ayatihi aljawari, ko da yayi waƙafi. Ko nabighi, akwai kalman ya'ati. Kalmar nabighi ita ce wadda take cikin Suratu Al-Kahf, zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Ita kuma ɗaya kalmar ya'ati ita ce ta cikin Suratu Hud, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni. To su waye suke karantawa a nan? An samu ƙarin Imamul Kisa'i, ahalu sama da Imamul Kisa'i, sai ya zama cewa da Nafi' da Ibnu Kathir da Abu Amr da Imamul Kisa'i suna tabbatar da mai ko suna ithbatun ya at ya azza'ida a kalmomin nan guda biyu, kalmar nabiri da kalmar ya'ati la takallamu nafsun illa bi izni. Kowanne kuma zai zama yana kan me? Kowanne kuma yana kan mazhabin shi na me, na maganan ainihin cewa yaya zai karanta a lokacin wasu kuma ya zai karanta a lokacin waƙafi. Ibn Kathir zai karanta waqfan wa waslan da ya azza'ida, ya ce dhalika ma kunna nabghi, ko kuma qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Wannan Ibn Kathir kenan. Amma da Imamu Nafi' da kuma Abu Amr da Imamul Kisa'i, su kuma za su karanta ne lokacin da suka yi mai, lokacin da suka yi waƙafi kawai. Lokacin da suka yi waƙafi kai ba za su karanta da yaɗin ba, za su ce qala dhalika ma kunna nabgh. Amma idan sun wuce za su karanta da ya'atul zawaid, za su karanta qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima. Kowa gwargwadon abin nan ɗin shi a wajen madda da kuma maganan shi a wajen wato ainihin imala na kalman atharihima kamar yadda ya gabata. To wannan shi ma abin da ya shafi waɗannan kalmomin kenan. Sannan sai Imamu Shatibi ya ce wa du'a'i fi janahulwi hadiyuhu. Wa du'a'i, kalman du'a'i wadda take a cikin kalman ko jumla rabbana wa taqabbal du'a a cikin Suratu Ibrahim. Sai ya tabbatar mana cewa waɗanda suke tabbatar da wannan ya a wannan kalma ɗin, ya azza'ida a wannan kalma ɗin, su ne ya ce fi shine ramzi na Imamu Hamza, jana na Imamu Warsh, hulwi na Abu Amr, hadihi na Imam Albazzi. To kuma sai ya zama kowanne akan da me, kowanne akan me, akan ainihin mazhabin shi. Sai ya zama da Hamza da Warshu da Abu Amr suna tabbatar da yaɗin in sun yi waslu kawai. Rabbana wa taqabbal du'a'i rabbana ighfir li wa liwalidai in sun wuce. Amma idan sun yi waƙafi za su cire ita wannan yaɗin su ce Rabbana wa taqabbal du'a. Sai ya zama shi kuma Albazzi, shi kuma zai zama a fi halatain alwaslu wal waqfi, zai tabbatar da ya, saboda rawi ne na Ibnu Kathir. Ibnu Kathir kuma yana tabbatar da ita a waqfan wa wasla, don haka zai karanta rabbana wa taqabbal du'a'i. Ko haka in ya wuce ma zai tabbatar da ita ya'un din. Sannan Imamu Shatibi ya ce wa fittabi'uni ahadikum haqquhu bala wa in tarani anhum. Su anhum ɗin nan ya'udu ila haqquhu bala. A nan ya kawo mana wato cewa kalma guda biyu, a kalmomi guda biyu. Na farko ittabi'uni ahadikum sabilar rashad ko ittabi'uni ahadikum sabilar rashad. Sannan kalma ta biyu in tarani aqalla min ana aqalla min kamalan wa walada a cikin Suratul Kahfi, ita kuma ta farko a cikin Suratul Ghafir. To sai ya ce mana Ibnu Kathir da Abu Amr waɗanda su ne haq, shine haqquhu, sannan da Qalun shine bala'in da ya kawo. To su waɗannan su ne suke karanta tabbatar da ya za'ida a cikin waɗannan kalmomi guda biyu, ya qaumi tabi'uni ahadikum da in tarani ana aqalla minka. To sai ya zama kowanne kuma yana kan mazhabinsa na ka'ida ta farko ta wa tathbutu fil halaini durran lawami'an da kuma wa fil wasli hammadun shakurun imamuhu. To sai mu ga cewa sai mu ce Ibnu Kathir yana karantawa fi halataini, a halai guda biyu, ya yi waƙafi ko ya wuce, zai tabbatar da ita wannan yawon ɗin. Zai ce ya qaumi tabi'uni ahdikum sabilar rashad, ko kuma haka in yayi waƙafi ya qaumi tabi'uni. A lokacin da su kuma abu shi kuma Abu Amr da Qalun su kuma in sun yi waƙafi to babu maganan ya za'ida, za su ce ya qaumi tabi'un. Amma idan sun wuce to za su tabbatar da ya'un din, ya qaumi tabi'uni ahdikum. Kowane akan mazhabinsa na madda, wanda yake yin kasuru zai kasuru, wanda yake tawassud zai tawassud, wanda yake ishba'i ya cika madda zai cika ita madda din a lokacin da aka yi wasulu, saboda kamar yadda ya gabata tana daga cikin maddul almunfasil. To haka kalmar in tarani ana aqalla min kamalan wa walada ita ma irin ta ce bis a Suratul Kahfi. Duk waɗanda ba ambata ba sai ya zama su suna karantawa ba tare da ya'un ba, sawa'un sun yi waƙafi ko kuma sun wuce. Ma'ana tun daga kalman farko waltakan nan kalman wallaili idza yasir har izuwa nan, duk wanda aka shiru a kansa ba a ambace shi ba, shi mazhabinsa shine yana karantawa ba tare da ya za'ida ba, sawa'in ya yi waƙafi ko kuma ya yi me ko kuma ya wuce. Sannan Imamu Shatibi ya ce tumidduna ni sama fariqan qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum a cikin Suratu An-Naml. Yace waɗanda suke karantawa shine ya ce sama, akwai ahlu sama, Nafi', Ibnu Kathir, Abu Amr. Sannan ya ce fariqan lamzi na Imamu Hamza, tare da Imamu Hamza. Sai ya zama kuma kowanne yana kan ne, kowa yana kan asalinsa, amma ban da Imamu Hamza. Su ahlu sama suna nan akan me? Suna nan akan asalinsu. Ibnu Kathir zai tabbatar in yi waƙafi ko ya wuce, da Nafi'u da Abu Amr in sun yi waƙafi za su shafe ya, in sun wuce za su tabbatar da ya. Imamu Hamza a nan shi kuma ya saɓawa asalinsa, saboda idan mun manta ba mu manta ba a karatun da ya gabata mun faɗa cewa ya ce wa ulan namli Hamzatu ko Hamzata kammala. To don haka a nan shi Imamu Hamza ya saɓawa a wato asalinsa, don haka sai ya zama cewa Imamu Hamza yana tare da Ibn Kathir a nan wajen cewa yana tabbatar da ita a lokacin da ya yi waƙafi, haka yana tabbatar da ita a lokacin da ya yi wasli. Sai su karanta qala atumiddunani bimal, ko kuma in yi waƙafi qala atumiddunani. Amma suna fi'u qala atumiddunan in sun yi waƙafi, amma in sun wuce qala atumiddunani bimal. To wannan shine kusan Abin da ya muka ambata a cikin wannan baituttukan, sai inda abin da ya rage sai kalman adda'i, inda Imamu Shatibi yake cewa wa yaɗu da'i haka janan hala, haka janan hala. To yana nufin a nan, yana nufin da Warshu da Abu Amr suna karanta, da kuma Bazzi da Imamul Bazzi shine haka din, haka ramzi ne na Imamul Bazzi da yake dahas ba shine. To a nan zai kasance kowa kuma a cikin waɗannan waɗanda muka ambata, da Warshu da Abu Amr da Imamul Bazzi, ma'ana ahalu sama, amma banda Kumbul, banda me, banda Kumbul, suna karantawa suna tabbatar da ya za'ida, kowa akan mazhabinsa. Imamul Bazzi zai tabbatar da ita a duka, in ya yi waƙafi ko in ya wuce, zai ce yawma yad'u da'i, ko kuma in ya wuce yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Amma da Abu Amr da Warsh, shi ma Kalun kenan bai ciki, da Warshu da Abu Amr su kuma za su tabbatar da wannan yaɗa lokacin da suka yi wasulu, amma za su cire ta lokacin da suka yi waƙafi. In sun yi waƙafi, yawma yaɗu da, in sun wuce, yawma yaɗu da'i ila shay'in nukur. Kowa akan mazhabin shi na madda, wanda yake kasuru ya kasuru, wanda yake tawassul ya tawassul, wanda yake ishba ya yi ishba. Ma'ana dai kalmar nan kenan kaga ahalu sama banda Kumbul da kuma Qalun. Sauran waɗanda duk ba ambata ba zai kasance suna karantawa babu ya'un ɗin, ba ya za'ida, sawa'un sun yi waƙafi ko kuma idan sun wuce. Sannan Imamu Shatibi ya ce wa fil fajri bil wadi dana jarayanuhu wa fil waqfi bil wajhaini wafaqa qumbula. To anan Imamu Shatibi ya kawo mana kalman bilwad a cikin suratul fajiri, ya faɗa ya ce wa fil fajiri, ma'ana a cikin suratul fajiri akwai jabu sakhra bilwad, wannan kalma ɗin. To su wane ne? Sai ya ce dana jarayanuhu, ma'ana Ibnu Kathir dawa da Warsh. Ibnu Kathir fil halayn, in yi waƙafi ko in yi waslu zai tabbatar da ya'un ɗin, ya ce jabu sakhra bilwadi. A inda shi kuma Warshi in yi waƙafi zai ce jabu sakhra bilwad. Idan an wuce da Ibn Kasir da Warshi duka suna tabbatar da ita ya'un ɗin. Amma sai ya ce wafil waqfi bil wajahaini wafaqa qumbula, ma'ana Bazzi ne yake karanta kamar yadda muka ambata, amma shi kuma Qunbul anan warada anhu al-hadfu wal ithbat, walakinahu yuthbituha waslan bila khilaf. Shi kuma Qumbul idan yayi waslu so zai tabbatar da ya'un ɗin in dai a lokacin waslu ne, amma idan yayi waƙafi to yana da me, yana da fuska biyu, ko ya tabbatar kamar yadda yake a mazhabinsa, ko kuma ya shafe ta kamar yadda Warshu yake yi, kamar yadda misali ya gabata. Wa amma zamiluhu albazi, amma dan uwan shi Albazi, fa yuthbitu fil halaini bila khilaf, shi kuma yayi waƙafi ko bai waƙafi ba yana nan akan asalinsa cewa zai tabbatar da ita yawon din. Don haka duk wannan da ba a ambata ba su kuma mazhabinsu a nan shine za su karanta babu ya ɗin tare da shafe ya'un, sawa'un sun yi waƙafi ko bisi waƙafi ba. To kusan dai wannan shine insha Allah karatunmu na yau, wanda kila ya ɗan yi tsawo kaɗan, amma sai a yi haƙuri, bi iznillah a nan za mu tsaya, sai sati na gaba inda za mu ɗora za mu ci gaba. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.